To masu sauraro, sannunku da jimirin kasancewa da mu a cikin shirin Kaddara ko Ganganci. Universal Baby Nice, gida gida, Asma'un Kumurya, Asma'un Janguza, Asma'un Kabuwaya, Asma'un Kadage, Asma'un Bukur, Asma'u daga garin Makodi. Gani nan wato kin ji Hajjas na tafi can Jos ce ni na da ta gani nan ko ina Universal ce fa.
Eh, ko ina.
To kin ga ko ina, gida gida, daki daki, lungu sako, ko ina.
Cikin kuratan.
A cikin kuratan wani ma fa ya to ya ce ta madubi ya hango ni, na ce ai ko ta ina ma ka iya hango ni, musamman ma ta sararin samaniya, ta yanar gizo, an fi kama ni ta wannan wurin.
Gaskiya ne.
To masu sauraro, kamar yadda aka sani, muna tare da bazawara ta ɗan garo da labarin ta yi ci gaba da tafiya. Mun ji aurenta na nawa kenan zai tawo?
Na uku kenan.
To aure na uku wanda muka ji yadda za aka haɗu da auren, ko kuma ma a fara gaya mana ba, muka ce to a bari tunda lokaci ya cin mana, idan muka samu lokaci sai mu ji ya akai. To wai shin wannan aure na ukun ya aka kulla shi?
To shi dai wannan ina zaune haka a gida, akwai wani mutum kamar dai haka dai dan uwa ne dai a guri na. To ina zaune a gida sai ya kira ni. To shi ban san dai ta inda suka haɗu ba, amma shi wannan dan uwana ne haka. Sai ya zo shi sai ya kira ni a waya yake ce min, wance, ga wani mutumi haka zai ga wani yana so iya aure. Sai na ga kawai dai hankali na ya kwanta da in faɗa mishi dai in yana so, in kina ganin ba matsala zan turo miki shi haka sai ku gana. In ya miki shi kenan, in kuma bai miki ba za ki iya cewa bai miki ba, shi kenan. Sai na ce to shi kenan, a ina ka san shi? Sai ke cewa ai wannan ba matsala ba ne ba da inda na san shi, in dai kin yarda da ni kin san ba zan baki gaibu ba, to kawai shi ma ki yarda da shi, mutumin ƙwarai ne. Sai na ce to shi kenan. Sai na ce, sai yake cewa dan har na san ma mahaifiyarsa, na san shi, na san mahaifiyarsa, wallahi ba mutumin banza ba ne, yana da kirki, yana da kaza, yana da kaza. Na ce to ba matsala. Sai ya ce yanzu ki turo min hotonki. Ya ce eh, in tura mishi tunda bai san ki ba, in ya amince shi ma zan turo miki hotonsa, dan ni ina da ma hotonsa. Sai na ce to shikenan. Sai na tura mishi hotona, sai shi ma sai mutumin sai ya turo min hotonsa. To ni ko ina ganin shi ma sai na dariya, sai na ce wannan ai kaman ma yaro ne. Eh, sai na dariya na ce tabdi na ce wannan ai kaman ma yaro ne. Sai na kira shi a waya, sai na ce anya kuwa ne wannan ba yaro ba ne ba? Sai ya ce to in yaro ne fa, gaskiya yaro ne, dan yaro ne, dan shi bai ma taba aure ba. Sai na ce to shikenan, babu matsala. Na ce ka tura mishi. Ya tura mishi hoto, sai ya tura mishi hoto na da namba ta. Sai ya kira ni. Da ya kira ni sai yake cewa wane ne ya bani namban ki, ya turo min hoton ki, ya ce in kira ki. Sai na ce to shikenan, ni ma ya mun maganan ka, ban ma nuna cewa ya ma turo min hotonsa ba. In ce ya mun maganan ka. Sai ya ce to shikenan, yaushe zan same ki? Sai na ce ai ni tun ko da yaushe ina gida. Na ce kawai da in ka samu lokaci ka kira ni ko zan yi wani uzuri. Sai ya ce to shikenan, zai zo gobe. Na ce to Allah ya kai mu. Sai gashi ya zo. Ina yana tahowa ina tafiya ina dai faɗa mishi dai da ke shi ba dan bai ma san unguwar mu ba dai gaskiya a lokacin dai. Yana tahowa ina gaya mishi dai yanda zai yi ma ya zo, har ya zo ina mai kwatance har ya zo shi. Da ya zo shi ya tsaya a daidai kwatancen da na yi mishi, ni kuma sai na zagaya haka ta bayan gidanmu, sai na je na taho da shi. Haka yana tafiya akan mashin haka lifan, ni kuma ina tafiya a kafa. Sai muka zagayo ƙofar gidanmu, sai nake ce mishi to ga gidanmu nan. Sai yake cewa to shikenan, ina za mu tsaya? Sai na ce to ga wani guri can, je ka tsaya, bara in shiga in fito. Na shiga gida na ɗauko haka dai da duma, na zo na shimfiɗa kan wani ƙofar gida, ƙofar wani gida can gefe. Sai shi kuma sai ya zauna haka kan mashin ɗinsa. Sai na ce dawo ma mana ya zauna kan wannan. Na ɗauko ruwa na bashi ya sha. Sai yake ce min to wane ne ya ce min in zo ni mu daidaita. Dan ni fa yana zuwa ya ce gaskiya ni na gama ta. Ni kuma sai ya bani ma dariya, saboda gaskiya ni kin ga na yi aure na daɗa yi, kin ga ai gani nake yi kamar ma shiririta ne. Sai nake cewa to ni fa gaskiya ka gani ba budurwa bace ba. Sai yake cewa to ai wannan ba matsala ba ne ba, annabi ma da me ya fara. Sai na ce sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce to shikenan, babu matsala. Sai nake cewa amma kana ganin yan uwanka da danginka za su barka ka auri matar da ta taba aure? Sai ke cewa ai babu matsala, ni iyayena ma malamai ne, kuma sun san ba zan ɗauko kaina abin da zai cutar da ni ba, kuma in suka gano baraka ma za su toshe ta. Sai na ce to shikenan. Haka dai muna tun a lokacin ma ba mu wani daɗe ba, washe gari sai na je na samu babanmu. Da Min da ke lokacin ya a cikin wannan yanayin da nake ciki ɗin nan da na daina ma'amala da yaran gidanmu da sauransu. To lokacin shi kuma baban mu sai ya kagu akan na ya aure, saboda abin shi ma ya fi damun sa, eh, wai in ya aure in huta mana, su ma su huta. Saboda lokacin maza suka riƙa zuwa guri na, ni kuma duk lokacin da kin ga na yi irin waccan rayuwar, na zo na kuma yin wannan, ni kuma so nake yi na aure mai ƙaramin ƙarfi wanda zai riƙe ni tsakani da Allah, wanda ba zan ƙara shan wahala irin ta baya ba. To wasu zaki ga sun zo, eh, wasu da mota, wasu da mashin, wasu da me, za su zo kuma tsakanin da Allah ne ma auren suke. Dan akwai wanda ma ya turo wani wana haka dai, dan yara baban mu ne haka ya turo shi, ya ce shi yana sona da sauransu. Na ce mishi ni kuma ba na son shi saboda shi ma yana da mata. Na ce ni ba zan ma aure mai mata ba, dan a lokacin na ce ni kwata kwata ma ba zan aure mai mata ba. To shi kuma wannan sai Allah ya kawo shi ma yaro.
To kin ga shi kenan an yi daidai.
Eh, to ni kuma lokacin kawai sai nake ni a lokacin, har a lokacin ma da na amince mishi, ni na ɗauke shi dai kawai abokin nishaɗi. Wallahi ban yi zaton za mu yi aure da shi ba.
Kawai
Eh, kawai dai na saboda yana da abin dariya, yana da barkwanci da sauransu, eh, kuma ba shi da irin son magana sosai ɗin nan. Sai na bashi dai dama ka naje na gaya babanmu, na ce to ga wannan ya zo shi kaza kaza. Na ce shi ya ce shi aure na zai yi. Sai ke cewa to babu matsala, in ya samu dama ya zo, ina son magana da shi, dan ba abu ne tunda ke ba yarinya bace, ba abu ne wanda za a zauna ana bata lokaci ba.
Tire-tire ba.
Na ce to shi kenan. Muna nan, muna nan, muna sai na gaya mishi, sai ya ce to zai zo ya same shi ranar Juma'a. Sai ya ce to, na gaya baban namu, ya ce to shikenan. Ya zo ya same shi, ya ce masa to kaga dai kaji dai kaji ita ta yi aure kaza kaza. Ya ce to shi ai shi bashi da matsala, ya gaya mun bashi da matsala da haka. Yake cewa to in dai a shirye kake ka turo magabatanka, saboda ba zai yiwu a ce ita ba yarinya ba, yau ka zo ka tafi, gobe ka zo ka tafi, ana kallon ku kiwon mutum ake yanzu. Saboda haka ba zuwa za ka kana zauna kana a yi magana guda ɗaya a wuce gurin.
Gara a yi magana
Ya ce to shikenan, babu damuwa. Ya zo shi muka ƙara gaisa, ya ce to baba fa ya bani dama. Na ce to babu damuwa, duk da yadda kuka yanke shawara kwa gaya mu. Dan a lokacin ma duk sanda zai zo ma zance sai na dai fitan mishi haka da wani abu da zai ci, saboda wannan abun ni a tunanina wannan abu da nake bashi yake ci. Wani lokacin kin ga zan mishi ko kunun gyada ko kuma dai abinci haka na cikin gidanmu ko tuwo ne haka dai zan ɗauka. Musamman da kanshi ma zai ce min ma yana jin yunwa haka Eh, yana aikin adaidaita sahu.
Kuka zama dai
Dan ranar da ya fara zuwa ma yake cewa kin ga wannan mashin nan ba na ba ne, na ƙanina ne, aikin adaidaita sahu nake yi. Sai na ce mai to shikenan, ai babu damuwa, duk arzikin Allah, arzikin mutum ai baya wuce shi, idan Allah ya baka nan gaba ai za a samu ma sauyi. Sai yake cewa to shikenan. Har ya ce ma me sana'ar mijina da muka rabu? Na ce kaji kaji sana'ar shi. Ya ce to shikenan, babu damuwa. Haka dai muna zaune, zan kawo mishi abinci ya ci, ko kuma wani lokacin har fura ma zan dama mishi haka ya zo ya sha. To ni duk ina ganin yin wannan abin zai gane cewa dai ni dai gidan da nake, duk inda zan je, ni a tunanina ba na son dai in ji yunwa. Kar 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 kar, wallahi ni ai furi na fito na gaya mishi, na ce ni duk inda zan je ni kar ka bar ni cikin yunwa, ko ya za a yi kar ka bar ni cikin yunwa.
Wato ke dai harka dai
Ba magana a ce ai saboda dai yanayin rayuwa, kin san komai yana iya canzawa.
Gaskiya ai shi yunwa ma ai bata Ita yunwa ita ke saka mutum ya zama komai.
Yawwa. Yawwa. Yawwa, ya samu matsala. To ana nan ana nan sai aka yi mishi rasuwa. Lokacin shi kuma babanmu ya azazzal akan ya turo ya turo, tunda dai an samu tsayayye kawai ya turo. To shi kuma kawai wanda zai turo sai ya ce yayi magana da kawunsa, in Allah da za su zo ranan kaza. To kafin ranan ta zo, shi wannan kawun nasa zai kai matarsa asibiti. Suna cikin tafiya a kawai dai a titi haka ce cikin gari haka, sai suka yi accident, sai ya faɗa a mashin, ya ɗauko ta a mashin ɗinsa, sai kansa ya bugu. Kafin a je asibiti ma a yaya dai kawai sai Allah ya masa rasuwa. Bai fi dai Shi kawun nasa zai kai matarsa asibiti.
Shi ya rasu zai kai mata asibiti.
To bai fi dai irin da yan awanni ba sai aka ce sai ya kira ni, ya ce ina wannan, ya kira ni ma yana kuka, daga jin sa ma kuka yake. Ya ce ina kawuna da nace zai zo ya gaisa da mahaifinki? Na ce ya ce to wallahi yanzu nan Allah ya masa rasuwa, dan zai kai matarsa asibiti ne ma mutuwa ce ta kwab ɗaya, gashi gashi yanzu ma haka muna cikin mota da shi za a kai shi gida a mai sutura. Na ce to shikenan, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Sai na samu baban namu, sai na gaya masa halin da ake ciki. Sai ya ce to babu kuma. Sai nake cewa da in ka samu dama ka kira shi sai ka mai gaisuwa, tunda dai nema ake a zama ɗaya. Sai ya ce to shi kenan. To shi babanmu da ke yana da sabgogi haka a gabansa, ba wai zama yake ko da yaushe ba. To sai ya manta da maganan wannan gaisuwa. Ni kuma ana nan ana nan ana dai ta zama haka wajen sati 2 ba shi bai yi magana ba. Shi babanmu ya manta da waccan ma maganar rasuwa. Sai ya ƙara kira na, yake yana ta dai ma faɗa, shi wannan fa ba zai yi, saboda a satin ma ya zo wajen sau biyu. Sai yake cewa shi wannan ba zai riƙa zuwa fa yana zama yana tashi, ku tsuguna ku tashi, ku tsuguna ku tashi, kaman wannan ba ku ba yara ba. Na ce ya turo ya ki turowa. Idan ya zo shi in bai turo ba zan ce mishi kar ya ƙara zuwa da kaina. Eh, sai nake ce mishi to shikenan. Shi kuma da na kira shi, ni ma gaskiya ban yi tunanin baban namu bai kira shi ya mai wannan gaisuwa ba. Sai na kira shi, sai nake cewa wani ka ji abin da baban ya faɗa, ya ce ya baka dama ka turo, har yanzu baka turo ba, ya ake ciki ne da magana? Sai ke cewa ke fa na gaya miki bawan Allah nan da zai zo shine wanda zai tsaya a kaina kai da fata ya abin da ya kamata. Allah.
Ya masa rasuwa, dole dai sauran yan uwan mahaifiyata ne a gurin su nake, dole sai na jawo ra'ayinsu, na tsaya na yi musu abin da ya kamata, sannan su ma za su zo su yi abin da ya kamata, saboda su ba zama suke yi kamar shi ba. Sai yake cewa, sai nake cewa baban bai kira ka ya ma gaisuwa ba ne? Ce wallahi bai kira ni ba. Sai na ce to shikenan. A lokacin sai raina ya ɓaci ma, sai na kira kanwata, sai na gaya mata, ce kin ji baba yana ta azazzala bawan Allah ne, to tunda an samu tsayayye yanzu yayi haƙuri mana zuwa wani lokaci haka, tunda dai mutumin nan ba wai shi yake da shi a hannunsa ba, me nema ne. Na ce amma kuma an mai rasuwa ma na gaya mai, kin ga bai kira shi ya mai gaisuwa ba, amma kuma yanzu yana ta damuna akan ya turo. Sai ita kuma ta ɗauki waya ta kira baban mu, sai ta gaya mishi, sai ya zo shi ya same ni, ce ba na nan ba sani na ma manta da an mai rasuwa, ba na nan ba. Sai na bashi nan ba, ya kira shi ya mai gaisuwa, sai ce amma in Allah ya da za a turo din. Ya ce to shikenan. Nan ma bai fi sati 2 ba sai aka ce, sai ya zo ya ce min za su zo, yan uwansa danginsa suka zo, shi suka zo wajen su uku ne ma haka, da malamin sa da wannan kannan mahaifiyar tasa suka zo, su suka yi magana da baban namu. To tambaya suka zo, ba wai kuɗin aure suka kawo ba. Suka zo, baban ya ce babu matsala, in sun shirya kawai su fito a yi aure, ba wai a zauna ana a sai an zo an yi tambaya, an zo an sa rana, a zo kuma do a ƙara yin wani jinkiri ba, kawai tunda dai ita an riga an faɗa musu daman ni na taɓa aure kuma sun amince, kawai a yi abin da za a yi. Sai suka ce to babu damuwa. Aka zo aka kara, suka ƙara dawowa, aka sa aka kawo kuɗin aure. Da aka kawo kuɗin aure, dan lokacin ma wata waya ce a hannunsa, ba ma shi da kuɗin auren a taƙaice. Wata waya ce a hannunsa ya siye da ita, sai ya kawo kuɗin aure. Da ya zo shi sai na ga wata waya haka a hannunsa ba waccan ba. Sai nake cewa ina waccan wayar taka? Sai ke cewa ai wayar ta, sai ya ce min faɗuwa ta yi ko sacewa aka yi ko faɗuwa ta yi, haka dai ya ce min dai. Sai na ce mishi to shikenan, Allah ya mayar da alkhairi. Sai ya ce amin. Ashe wannan waya dai sai da ita ya kawo kuɗin aure. To ana nan ana nan, lokaci yana ta tafiya, sai aka sa, sai baban ya ce a sa aure wata 2, tunda dab da azumi ne, sai ya ce a sa ayi kafin azumi. Sai ya ce to an sa wata 2. Wata 2 ta tsawo, suka nemi alfarma a ƙara, aka ƙara, aka je aka yi azumi, aka yi watan sallah. To sai aka shigo irin wannan lokacin, wannan lockdown din. To lokacin ne sai aka zo ba aiki, babu kowa dai yana gida dai a zazzauna haka, sai aka dan ƙara sati 2. To bayan nan, bayan sallah haka, bayan watan sallah ƙare da sati 2, sai aka zo aka yi biki. To lokacin da za a yi biki sai na fuskanci dai abubuwa da dama babu su, abubuwa da dama babu su. In na yi mishi zancen kaya, ya mun kai zancen kaya, ke cewa yanzu shi in ya haƙuri, yanzu ba shi da shi, amma dai aure in Allah yadda ba fashi, in ya haƙuri yanzu ba shi da shi, idan ya samu nan gaba duk in Allah ya hore mishi zai mun. Sai na ce ba damuwa, to ni daman ba wai kaya ne damuwa ta ba, tunda kai ma kana da iya daidai naka. Na ce to shikenan, babu matsala. Sai ya ce min to aka zo zancen wannan walima. Na ce to muna so mu walima, ko ba mu komai ba za mu walima. Sai ya ce to babu damuwa. Aka zo, ya zo ya kawo min 7,000.
Bakwai.
Ya zo ya kawo min 7,000, ana saura kwana 2. Ya kawo min 7,000, ya ce in yi abin da zan yi da kitso da sauransu, in yi dai haƙuri. Na ce to babu komai. Ya ce min yana so da ya min ko kala biyu ne na fitan biki ko uku, amma yanzu babu hali, amma dai zai min kala ɗaya. Na ce to babu damuwa. Ya zo ya ɗauke ni a wannan a daidaita sahun nashi. Muka je kasuwa, ce in zo mu je kasuwa, ya zaɓa min da kansa kalan da yake so in saka. Ya je ya zaɓa min wani dai yadi, ya zaɓa min shi, ya siya 5,000 yadi huɗu, ko 5,000 ne da 200 yadi huɗu. Eh, yadi huɗu. Ya zo shi ya bani. A take ma ina zuwa gida na yanka shi, na hau kan keke na ɗinka shi. To babu mayafi, babu kaza, babu kaza, babu kawai shi kayan ya siya min, ba mayafi, ba takalmi, ba komai. Ni na siya komai, na siya. Kuma daman kafin ma a zo lokacin bikin, kin ga wancan kayan ɗakin nawa an sai da su. Su kuma kuɗin aure suka tashi suka kawo 30,000. Suka kawo 30,000. Ni kuma na zo ni ina ta bige bige na, ina so ne kayan ɗaki. To kawai kin ga dama ita umma mu na ce miki mun samu matsala da ita. Har a lokacin a wannan abin muke. Wallahi har a lokacin kawai abubuwa na nake. To dama kuma da ke dai ina da dabara, dama kuma duk kayan kicin ɗina su ma waɗanda suka ɗan tsutsufa suka mummutu, dama tun kafin mu fara samun matsala da ita din na tattare na irin na zuba su a kwandon wanke wanken gidanmu, na zuba su a kicin. Ya kasance babu komai. To in ne ɗinki haka sai in je ni kasuwa, sai in ɗan siyo, in ne ta tsince tsince na. A taƙaice dai komai ma ni na kicin sabo na canja. Har gas na siya, na siya duk abubuwan da na san zan buƙata a kicin sai da na siya. Sannan na gama wannan siyayyan kayan kicin din, na zo na fara tara na gara da na ga bikin yana tahowa. Da kaina na tara, kin ga irin lokacin albasa tana arha ɗin nan, a kawo min ita a ce 400 in siya in ajiye manya manya wadda ba ta lalace ba. A kawo min a ce 300 in siya, a kawo min a ce haka dai na tara ta jibgi guda da yawa. Na sai su kayan kori na irin na daka ɗin nan ma na daka su da kaina, yaji waye duk na daddaka abina. Na siya maguna na kala kala, na juye su a roba, na siya gishiri na, na siya komai, na siya.
Duk kika haɗa dai
Duk na har hada. Kanwata sai ta ce to za ta kawo min gudunmawar mai.
Rage.
Ta kawo.
Min galan ɗin mai. Ni kuma sai na ba wani yaro haka yana bin wata irin mota haka suna tafiya kudu, sai yake ce min zai siyo min manja. Nake cewa wani zaka tawo min da manja? Yace zai tawo min da shi. Na bashi kuɗin galan, shi ma ya kawo min. Kin ga duk na ajiye. Na shiga siyan fulawa, shi ma na dubulan. Na zo na siya fulawa ta kwano 3, na zo na siya mai, na siya waye, na siya waye, duk dai na haɗa.
Kika dai rinka haɗa kaya.
Eh, na kira kan wannan tawa, ita ma tana gidan mijinta, ta zo ta muka zauna da wata yar abokin babanmu, ita ma muka zo muka zauna muka yi dubulan ɗin nan, muka wuni muna yi. To sai babanmu ya dawo da rana haka, irin mai ya fara karewa ɗin nan, an zo ƙarshe ƙarshen suya, sai ya gani, sai ake yake cewa wannan ai babu mai, ya ce ai wannan ai babu mai kuke suyan nan. Sai na ce i wallahi man ne ya kare, amma bari a zo a karo. Na shiga daki zan ɗauko kuɗi a karo, sai ya ba da 500, ya ce a karo, a karo mai. To bayan an gama wannan sai nake ce mishi to ni fa na je na sami baban namu, nake cewa to ni fa gaskiya ba ni da leda tsakar daki, saboda haka zan sai abin da na san zan siyar in samu leda, saboda lokacin ni nake komai na, sun zuba kawai dai kowa ya zuba min ido, ni nake yin komai, saboda an maka da farko, an kuma taimaka maka, an maka na biyu.
Ana ta yi ma.
Eh, kuma sannan ba ni kaɗai bace ba, ga yara, kuma ina sana'a, ga yara, ga dabbobi, duk yana ciyarwa, tunda shi mutum ne mai son kiwo haka.
Kuma kana da sana'a.
To kin ga ai ba za ka takura a ce sai ka an maka komai ba.
Ƙwarai.
To shine fa sai na samu na je ni na gaya mishi haka, sai na ce to yanzu me zan siya? Sai na ce zan siya da wannan TV standard din nawa, in je in sai leda tsakar ɗaki, ita ce ban siya ba. Dan kayan ɗakin ma irin na je ne an fara yin su ba a gama ba, an yi gado, an yi sif mai huɗu da lokokin nan na gefen gado haka ƙanana, to ba a yi madubi ba. Sai ce in ina son madubin ma za a ƙarasa. To da na gama kuɗin ma ba zai isa ba, sai na ce ma a babar madubin gaba ɗaya. Na je na ɗauko wayannan kaya haka na zo da su. To leda sai ya ce min to tun da leda ce ban siya ba, kan na sai da wannan kaya, ga kuɗin leda. Ya ɗauki 5,000 ya ba ni, na je na cika na sai leda. Aka zo dai komai dai an dai haɗa shi dai ba yabo ba fallasa. To shi kuma abin da zai faru, da ya zo shi muka siyo wannan yadin ana ijibu biki, ya zo ya bani wannan 7,000 ɗin. Duka duka dai abin da ya kashe a bikin nan dai wallahi bai kai 50,000 ba. Ya zo shi aka dai yi abin da za a yi, aka yi min kitso, aka yi min lalle, aka zo ni gaba ɗaya ma ana gobe ɗaurin auren ma wallahi gaba ɗaya raina ɓaci, sai na ma ji kamar ma a fasa bikin.
Me yasa?
Haka kawai kuma sai na ji ya fita daga raina, sai na ji kamar a fasa ma bikin.
Abubuwan ne ba taimako.
Eh, ba te na ga ba taimako, sai na ga ba taimako. Kuma abin da zai baki mamaki, ita umman mu a lokacin ana gobe ɗaurin auren nan, kawai ina tsaye a cikin ɗaki, ni ina ta dai dube dube, ina ta dai haɗa irin shirgi haka, ina ta sa wancan cikin wancan, kawai sai ta zo ta da kanta, ni ko da kanta ta zo ta, sai ta ce min ga wannan. Wallahi da na karɓa, na sa na karɓa, sai kawai sai na ga 1,000 gudunmawa ta wadi. Wallahi 1,000. Sai na haka kawai na turja ta haka a hannuna, sai na ga 1,000, sai na ajiye ta kan keke na.
Sai ta kyauta iyaye sai ta nemo miki wasu daban nan.
Sai na ajiye ta akan keke na. To dubun nan ma a gurin ta kwana. Ni dai na sama me yake min daɗi, ni dubun nan in kashe ta ne ko in batta? A'a, ya zan yi da ita? Gashi kuma ina son kuɗi a lokacin nan dan Wallahi tana da shi, tana da shi, kawai dai saboda dai ba wai shiri muke yi sosai ba.
To amma ba ta da kuɗi ne ko kuma? Na gane shi yasa.
Kawai dai kar kuma in ce bata mun ba, eh, kar in ce bata mun ba.
Je ka da
To shi dai kawai ta ɗauko 1,000 nan ta bani. Na ce to shi kenan, na gode. Kawai na ajiye 1,000 nan. Aka zo, to dama kuma a wannan cikon kuɗin kayan ma na zo na sai labulaye na masu kyau, su ma wajen dubu sha nawa, na je duk na canja labulaye na. To sai na a cikon wannan kuɗin kayan ɗakin, tunda dama wa'annan kujerun ma da na dawo da su, su ma gara ta fara ci, sai na sai da su. Kuma in na siyar din ba wani abu nake siya ba, kawai da kuɗin da ya shigewa suke yi cikin sabgogi na. To sai na zo ni sai na cika, na sai da wannan keke, ba su sani ba, iyayena ba su sani ba. Na sai da keke, na cika, na ɗebo wa'annan kayan ɗakin, ba kuma madubi a haka ba. Na cika, na zo na ɗauko su, aka zo aka kai ni daga ni.
Shi keken da kike dan samu kike
Wallahi shi na siyar, saboda auren ya zo ba fashi, saboda dai ni in so nake ma a lokacin, ni so nake in bar gidan. A lokacin ni kaina so nake saboda waccan damuwar, saboda duk rintsi dai in kana nesa dole za a yi zumunci dai, amma in kana kusan nan dole abubuwa za su ci gaba da kwabewa.
Saboda waccan damuwa.
To sai na zo na sai da wannan keken dai, na cika, na ɗebo kayan ɗaki, aka zo aka kai kaya. Ana nan ana nan, bayan an ɗaura aure kai, sai ya ce min, sai ya kira ni a waya. Aka zo aka yi hotuna ma a cikin gida da ƴan uwansa haka da ƙannansa da abokansa. Aka zo aka yi hotuna, sai suka tafi. Bayan ya tafi sai yake cewa ga ƙaninsa nan ya bar shi da shi da abokinsa, saboda haka idan an tashi tahowa da za su taho da jere ne, amma ba su zo da mota ba. Sai na ce to ya za a yi da mota? Sai yake cewa wai tunda ba zai yiwu su ɗauko mota daga can unguwarsu su taho da ita nan ba, kuɗin zai yi yawa. Idan zai yiwu a nemi mota a nan a ɗibi kayan, in an je can sai i biya. Kuma fa ba fa unguwa ɗaya ne fa da gidan da ya kama haya da kuma gidan iyayensa ba inda yake hidiman biki ba.
Na gane.
Kawai sai aka gaya wa babanmu haka, sai na kira babanmu, sai na gaya mishi, na ce to ga abin da ya ce. Sai ya ce to babu damuwa. Aka sa ƙani na je nemo mota, sai babanmu ne ya biya kuɗin motar nan. Aka biya kuɗin mota, aka tafi, aka je aka yi Jere aka dawo da yamma da suka zo ɗaukan amarya, da ya kira ne ya ce ga yan ɗaukan amarya nan sun taho wajen ƙarfe 5, sai ce kuma tun da gari ne lokacin na damuna, kar a yi tsaya ana wani wasa wasa, kawai a taho idan an gama abin da ake yi. To su masu ɗaukan amarya da suka zo suka tafi can ɗakin umma, aka ce a je a kira ni daga gidan da nake. Kawai na je da na shirya na taho, kawai sai suka hana ma yan uwan umman mu su riƙe irin amarya ɗin su sa ta a tsakiya irin a kai ta ɗin nan. To sai dangin shi ne suka ɗauke ni su biyu, da gwaggwan shi wace ce da gwaggwan shi wace ce, kawai suka sani a tsakiya a mota. Ita kuma yar umman mu ta ce ai ba haka ake kai amarya ba a lokacin, ce ba haka ake kai amarya ba, dangin uwa su suke kai amarya ba dangin miji ba. Ce ya za ku mana haka? Suka ce su da tunda sun ɗauki amarya kawai tafiya za a yi. Kawai direba ya ja mota, kuma daga wannan kanin nasa wanda suka kai kaya shi ya san gida, sai wayannan mata su biyu a baya, sai ni kaɗai a tsakiyan su. Ranta ya ɓaci, suka koma gida dai suna ta maganganu marasa daɗi. Sai kawai aka ba su haƙuri, aka ce su haƙuri kawai tunda an tafi sa je wani lokaci.
To mu ma ci gaba wani lokaci. Ma sauraro, lokacin ya cin mana, a tara a shiri na gaba.